Cikakken abin da ya faru a nan garin Izom da shi wannan bawan Allah.
Ok. To a taƙaice dai muna nan muna zaune. Shagona na bakin hanya ko da suka iso, saboda ina da shagon caji, ina caji a gurin, amma yara na nake tura wani lokaci. To da na ga cewa akwai matsala, sai na ce to su tsaya shagona na gida, su bari ni je da kaina gurin. To sai na je wurin, muna zaune, akwai 'yan banga da wasu polisawa wanda lokal karamar hukumar na Gurar in ta turo. Daga nan DPO ce ya turo su ya zo da su. Dan ni kan kaina ma ni na ɗauki ofisa ɗaya har ya je ya yi withdraw ɗin kuɗi. Da ya dawo sai na ce mai, to wannan matsalan yanzu kaga an ce ba za a ci kasuwa, wani ko abin da zai ci ba ne. Sai ya ce to ni ai ni ba ruwa na yi kaza kaza. Sai na ce a akwai ruwa, ai ni ma ina caji. Ya ce to ai ba sana'a ɗaya kake ba. Na ce duk da haka ya kamata mutum ya zo ya ɗan samu ko ɗan abin da zai kashe ni. Sai ce ba matsala, je ka kawo janareton ka. Na ɗauko janareto na sa a shago, na tada wuta, ina zaune, sai wani ya kira ni daga nan Lambata, ya ce mun ga ma'aikata nan sun zo sun wargaje Lambata kuma sun ce idan suka yi. Sai na ce mai to ba matsala. Nan sai na bi na fara bin mutane na gaya musu su yi ƙoƙari fa su kama kansu yi gaba. Saboda kasuwan ma a nan gefen kasuwa ga baki ɗaya ba kowa, ko maraƙi ɗaya ba a ɗaure ba, inda suka ce ka a ɗaure. Can ƙasa suka koma bakin daji suna sayan shanu. Kawai ina zaune farkon isuwa kawai na ga DPO na ƙaramar hukumar Gurara a gaban ƙaramar mota da wata Hilux ta wuto ta iso, suna isowa sai ga su SARS nan da homa bamban su suna bayan su. Saukan su ke da wuya sai suka tare wani mai ƙaramar mota. Yana fitowa suka fara dukan shi, dukan shi kawai suka dinga yi. Sai ga wani ɗan goyin shi ma ba Fulatani ne, ya zo da bajaj, suka tsaye da shi, suna tsaye da shi, yana da coat ma a jikin shi. Suka cire coat ɗin, suka cire mai dogon wando, suka bar shi daga gajeren wando. Ɗayan sa ina kallo ya tura, ba ma ni kaɗai ba, akwai mutane da yawa da suke shaida. Ya tura hannun shi a aljihun shi ɗan goyin ɗin, ya zazzare kuɗi, ya miƙa ma ɗaya. Sannan ya ɗauki mashin ɗin, ya yi mashin ɗin ya ƙi tashi, sai yadda mashin ɗin gurin. Akwai wani mai shayi a gefen, sai ya ce mai shayi ya kula mai da mashin ɗin. Sai suka ɗauki shi wannan ɗan goyin ɗin suka jefa a motarsu. Kuɗin kuma yana hannun wani ofisa na sa, ni ma na san ofisan. In na gan su dukkansu da wanda ya harbin da shi wannan duka zan waye su. Shikenan sai suka tura shi motar suka wuce. Suna nan yara sun zo bakin titi suna dai kallon su. Fitowansu ke da wuya kawai sai suka ɗaga bindiga sama suna ta harbi. Ta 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 suna ta harbi. To akwai wani shi wannan Malam Musa wanda ke faye ku, yana sai da magani ne irin na basir ɗin nan. Zan tsaro ba duk kasuwa da sassafe yake sauka, in ya sauka bai shiga cikin kasuwa sai ya koma gefen kasuwa wurin yan doya. Sai ya shirya maganin shi, ya ɗuɗɗura a goruna da leda, ya haɗa shi kafin ya shiga cikin kasuwa yana sayarwa. Tun kara na kasuwar Lambata, tun bata dawo nan Izamba yake. Sai mutumin kawai yana gefen mangwarorin nan, a lokacin da suka yi so suna ta halbi halbi, shi sak ɗin ɗayan wani yana nan wani mara jiki, sunan shi dai ne ban sani amma na san fuskan sosai. Shi ya ɗaga bindigan nan yana ta jujjuyawa yadda ka san yana wasan cin, yana ta juya yana halbawa. Hango mutumin nan ke da wuya kamar wasa kawai sai ta ya halbo shi, yana ta dariya. Ya wuce. To a lokacin da yara suka tunzura kenan fa aka bi da gudu. Allah ya sa ba a samu kowannen su ba. Suka wuce sai aka rufe gada kenan. Dalilin da rufe hanyar kenan gaba ɗaya jiya.
Na'am.
Na'am. Abin da ya faru kenan a taƙaice.
Na'am, bayan faruwar wannan abin akwai wani shugaba, misali irin shugaban karamar hukumar ku na Gurara, ko daga matakin gwamnatin jihar aka turo nan domin baiwa al'umma hankuri akan faruwar al'amarin a garin ku?
Gaskiya babu wanda ya zo, wanda ya zo a gurin nan mutum ɗaya ne, shine hakimin garin.
Na'am.
Saboda a lokacin da aka rufe hanyar nan mun samu gate ya kai biyar wanda muka rufe gaskiya.
Na'am.
Muka ce tun da haka ne ba su san zafin ciwon talaka ba, kansu kaɗai suka sani. To mu rufe hanyar saboda su ma abin ya shafe su, ai akwai matafiya.
Na'am.
A lokacin abin da ya sa muka tausaya, akwai wata mata da aka zo da ita, an mata operation kamar ma za ta mutu saboda zafi. To ita ne operation din muka gani, mu muka yi magana muka ce a taimaka a bata ta wuce. To nan aka samu aka dan buɗe gefen ma inda wuta ke ci sosai, ita kaɗai muka samu bari ta wuce. To sai da shi hakimin garinmu ya zo da manyan garin na Izom, suka ce dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri, su za su yi rubuce-rubuce a kai ma gwamnati, ko mu bar mu Allah, Allah zai yi mana haƙƙin. Muka ce shi kenan an ci gaba. Farkon kasuwar nan haka muka yi, aka kashe mana mutum, aka ce mu bar mu Allah. Yanzu an zo mutum ya zo cin kasuwa da iyali tun da safe, kowa ya san bawa Allah nan, ko kusa da kasuwar bai ba, gefen kasuwa ya koma ya zauna. Amma an zo an kashe shi. Muka ce sannan yanzu a ce mu bar mu Allah, babu wani babba da zai zo ya kullum haka za a dinga kashe mu kamar awaki.
Ya ce dai mu yi haƙuri. Shi hakimi ya tabbatar mana idan har muna son shi da ci gaba, muna son kujeran shi, muna ƙaunar shi, don Allah mu yi haƙuri mu buɗe hanyar nan. To sanadiyan da muka duba kenan saboda su manya muka ce to mun bar mu Allah.
Na'am. Na'am.
Muka buɗe hanyar kenan muka tashi. Bayan mun tashi ya tabbatar mana cewa ya kira DPO ya gaya mai ya zo ya ɗauki gawan shi. Muna nan zaune ya ce kowa ya watse, da yaran suka watse sai shi DPO ya turo 'yan banga da 'yan sanda da wasu SAS, amma ba wa'yancan ba wanda suka harbin su ba su dawo ba. Sai ya kira daga nan Suleja, karamar hukumar Suleja, aka turo CPU, Counter Unit, mota uku suka zo su ma sun fito ta baya, shi kuma ya fito ta nan gaba baban gida.
Haka. Haka.
Sai ya kira, ashe ya kira wasu ta baya kuma su zo.
Haka.
Ana wurin ɗaukan gawan da yake yaran gaba ɗaya hakin ya riga ya bayani babu wanda ya nuna alamun harbi. Su kuma wayancan da suka zo da baya suna isowa kuma suka fara jefa tiyaga suna harbe harbe su ƙara tunzura mutane kuma.
Na'am. Na'am.
To Allah dai ya sa yaran ba wanda ya sake kula da su, aka ƙyale su. Abin da ya wuce kenan dai daga jiya zuwa yau ranka ya rage.
Na'am. Na'am. To yanzu wani irin hali ake ciki a garin naku?
To ana nan dai ko ana sha'anin shi zirga-zirga dai. Abin da muke fi tsoro shine ranar kasuwa mai dawowa.
Ok, aje kasuwan ta ci ne koko ba a?
Kasuwa mai dawowa ne. Jiya ne dama cin kasuwan.
Na'am.
To sai suka hana cin kasuwa. Abin da kuma ya ƙara tunzura mutane, wasu kasuwanni kamar kasuwan Suleja wannan ta wurin Maji.
Haka.
Tana ci ƙarfe da safe har zuwa 11. Don ni na je da kaina na duba.
Na'am.
Ba ma an gaya ba, da kaina na je har zuwa ƙarfe 11 zuwa 12 bai cika ba sai su taɗi mutane. To tamu tun da safe kafin ma lokaci ya kai sai a zo a rufe.
Haka. Haka.
To mu sai muka ɗauka cewa dama akwai wata magana a ƙasa tsakaninmu da su jami'an tsaro kamar shi DPO ma musamman.
Haka.
Saboda mu mun ce su ban mu mu ci zuwa wannan lokacin da suke tara ko ina.
Haka.
Dama ƙarfe 10 aka ce kowa ya tashi, har banki 10 aka ce. To amma mu ba sa barin mu. To shi ne ran kasuwan nan na jiya muka ce to za mu je mu ci kasuwa. Da suka nuna ba zai yi ba sai muka bar wurin na a suka koma can ƙasa. Cikin daji ma ake zuwa ana sayan kaya a sayan gurin. An bar kasuwan gaba ɗaya. To inda ma akwai mutane ba cikin kasuwan ba ne.
Na'am.
Sannan suka fi can ciki suka zo nan bakin hanya kuma gab da kasuwar gefen da ba kowa suka dinga harbe-harbe na wayanda suke bakin hanya suna kallo.
Haka. Wani irin hali talakawa suka shiga a yankin ku sakamakon wannan doka da aka sa?
Gaskiya ran kai daɗe sun shiga halin haulayi. Saboda abin da nake nufi da halin haulayi shine akwai sace-sace kafin zuwan kasuwan nan a garin nan wanda kullum sai ka ji an fasa gida, an fasa ɗaki, har ya kai da sace-sace awaki da sauransu. Amma wallahi zuwan kasuwan nan ranka ya da za ka tako da kanka ka zo ka shigo kasuwan nan za ka tabbata cewa an samu canji. Amma yau kasuwa kusan uku da ba a ci kasuwan nan ba, tsakani da Allah mutane irin akwai wanda ce ya tabbatar mun ya rage da Allah gara a kashe shi wurin da ya koma gidan zaura. Sun fi biyar wanda suke wannan magana.
Na'am. A ƙarshe me kiran ka ga ita gwamnati da sauran mahukunta?
To ranka ya daɗe, abin da nake kira ga gwamnati na farko dai shi wannan bawan Allah da aka kashe a gurin nan. Ni roƙona da nake so shine gwamnati ta taimaka ta yi adalci, su tsaya su duba duk wanda yake da hannu a cikin wannan abun a hukunta shi.